Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkam da sake saduwa a wannan yammaci na Alhamis, wanda ya dace da 3 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda shi ya dace da 12 ga watan 8 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2021, don ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba manta ba, a satin da ya shuɗe mun tuke a ƙarshen Suratul Furqan, wanda wannan ke nuna cewa yau za mu shiga Suratul Shu'ara'i. Suratul Shu'ara'i sura ce wadda aka saukar da ita a garin Makka, kuma tana da ayoyi guda 227. Makasudi na wannan sura shine ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da mutane Qurayshawa suka dinga jinginawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na batanci. Lokacin da suka jingina masa abu na tawaya ko na izgilanci, sai Allah ya saukan masa da ayoyi waɗanda za su ba da haƙuri, su rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su daɗa tabbatarwa da manzon Allah cewa lallai kai annabi ne. Dangane da sanadin saukarta, akwai ruwayoyi guda biyu da aka kawo. Ruwaya ta farko ita ce ruwayar da ke nuna cewa lokacin da aya ta sauka a cikin Suratu Shu'ara'i, take cewa: "Wash-shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun." Lokacin da aka saukar da wannan ayas, sai ya zamto cewa wasu daga cikin mutane waɗanda ba musulmi ba suna cewa wannan ayar, in har abinda Muhammad yake da'awa gaskiya ne, to kaga ta hada da su Hassan bin Thabit, ta hada da su Abdullahi bin Rawaha da ire-irensu, ma'ana masu wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waƙe na su kare martaban manzan Allah in an jingina masa wani abu na tawaya. Sai ayat ta sauka a ƙarshe take cewa: "Illal ladhina amanu wa shu'ara'u yattabi'u wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu." Dalili na biyu da aka kawo da ke nuni ko ishara zuwa ga sanadin saukar wannan sura shine abin da aka hakaito cewa Qurayshawa sun dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izgilanci, suna nuna masa da cewa shi din ba annabi bane. Sai Allah ya saukar da wannan sura dan a tabbatar da cewa shi din annabi ne. Aka saukar da kissoshi a ciki waɗanda suka rarrashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su tabbatarwa da mutan Makka cewa shi ɗin fa annabi ne, domin gashi yana ba da labarin al'ummomin da suka shuɗe a baya wanda shi ɗin bai yi tarihi a zamanin rayuwarsu ba. Wannan sura ita ce sura ta 26 a jerin surori na Alkur'ani mai girma ga wanda ya fara irge daga sama. Sannan ta buɗe da ɗaya daga cikin salo guda 10 da surorin Alkur'ani suka buɗe da shi. Mun sha biyawa a dukkanin lokacin da za mu buɗe farkon sura mu ambato istiftahat da surorin Alkur'ani suke buɗewa da su. Daga ciki akwai alhuruful muqatta'a, a ciki akwai alqasam, a ciki akwai athana'u ala Allah subhanahu wa ta'ala da ire-irensu. Da haka waɗannan ababe da surorin Alkur'ani suka buɗe da shi, a cikin nau'o'insu akwai abin da ake kira alhuruful muqatta'a, ma'ana kuraman baƙaƙe kenan, ko ka ce kuraman baƙaƙe ana kiransu a ce alhuruful muqatta'a ko a ce alhurufut tahajji, haruffa waɗanda Allah yake amfani da su don buɗe surorin Alkur'ani, wanda ya maimaitu a surori guda ɗaya ɗaya har guda 29. Da yawa daga cikin malamai na ulumul Qur'an suka ce surorin Alkur'ani sun kasu gida huɗu ne, duba da annasikh da kuma almansukh. Akwai surori a cikin Alkur'ani wanda a cikinsu babu nasikh, babu mansukh. Akwai surori a cikin Alkur'ani wanda a cikinsu akwai annasikh kuma akwai almansukh. Sannan akwai surori waɗanda a cikinsu babu nasikh amma akwai almansukh. Sannan akwai waɗanda a cikinsu akwai almansukh amma babu annasikh. To daga cikin waɗannan nau'uka guda huɗu, wannan sura ta faɗa jerin surori da ake cewa a cikinta akwai annasikh, akwai kuma almansukh. Kaga ayar da muka biya ɗazu, washu'ara'u yattabi'uhumul gawun, kaga an soke su ne ai. Amma a can gaba sai aka ce illal ladina amanu, kaga Ayat da ta shafe ta bisa zancen waɗannan malaman sai ta nuna cewa in banda waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, to banda su. Surorin Alkur'ani dai har wa yau sun kasu gida huɗu ne duba da adadin ayoyinsu. Malamai suka ce akwai surorin Alkur'ani da ake kiransu as-sab'u tiwal. Waɗannan surori da ake kira as-sab'u tiwal su ne surori guda bakwai da suka fi kowanne tsawo a cikin Alkur'ani: Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul An'am, Suratul A'raf. Kaga guda shida kenan. Duba da wacce ce cikon ta bakwai an yi saɓani. Wasu sun kalli Suratul Anfal da Suratul Tauba babu bismillah a tsakaninsu, don haka suna haɗe su a matsayin sura ɗaya, sai su ce da Al'anfal da Suratul Tauba duk ma'ana ɗaya suke ɗauka. Wasu daga cikin malamai sukan tsallake guda biyun, sai su je Suratu Yunus su ce ita ce cikon ta bakwai. To kaga waɗannan surori guda bakwai su ne wanda ya tabbata a hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man akhadha sab'u tiwal fa huwa habrun. Duk wanda ya haddace ko ya fahimci surorin nan guda bakwai, wannan in ka gan shi kaga malami. Sai ka so na biyu su ne surorin da ake kira almi'un. Lafazin almi'un yana ɗaukan surori waɗanda ba su cikin waɗancan guda bakwai ɗin, amma adadin ayoyinsu galibi ya kai 100 ko abin da ya kama da haka. Kaga wannan sura tana cikin almi'un dan tana da ayoyi guda 227, duk da cewa ayoyin ba masu tsawo ba ne. Sai na uku shine surorin da ake kira almathani, yani allati tatakarraru qira'atuha fi salawat, wanda aka maimaita karatunsu a lokacin da ake gudanar da salloli na khamsu salawat. Sai kaso na huɗu shine waɗanda ake kira al-mufassal. Waɗannan al-mufassal ɗin suna farawa ne daga Suratul Hujurat. Sannan malamai sun kasa su gida uku suma: akwai tiwalul mufassal, akwai awsatul mufassal, akwai kuma qisarul mufassal. Tun daga Suratul Hujurat haka je Suratul Naba'i ana kiransu da suna tiwalul mufassal. Idan ka zo daga Suratul Naba'i, amma yatasaaluna kenan, har zuwa ka zo Suratu Ash-Shamsi, wash-shamsi wa duhaha, wasu kuma suna cewa wal-laili iza yaghsha, waɗannan su ne awsatul mufassal. Sannan idan ka ɗauka daga nan zuwa ƙarshen Ƙur'ani, wanda daga nan ne ake kabbara, daga nan ne ake kabbara, ma'ana in mutum ya kai Suratul Shamsi, an so in ya gama surar wala ya khafu uqbaha, sai ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, ya shiga sura ta gaba, ko kuma yayi wani salo na kabbara wanda ba irin wannan ba, har zuwa ƙarshen Qur'ani. To waɗannan su ne karkasuwa na adadin surorin Alƙur'ani duba da yanda suka buɗe. Fatanmu Ubangiji ya ba mu ikon biya ta daidai da kuma aiki da abin da ke ciki. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce tasimim. Waɗannan haruffa da Allah ya buɗe wannan sura da su, da yawa daga cikin malamai suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san menene hikima da ya sanya yake buɗe surori da irin waɗannan kuraman baƙaƙe. Haka a Sheikh Muhammad Mahmud Gumi rahimahullah, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗi shi ma a cikin tafsirin shi mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Ubangiji shi ya san me waɗannan haruffa guda uku suke nufi. Idan ka kalla zaka ga cewa waɗannan haruffa sun maimaitu ne a surori guda 29 kamar yadda muka biya ɗazu. A cikinsu akwai surorin da ke zuwa da haruffa guda ɗaya, kaman kaf, kaman sad, nun da ire-irensu. Akwai waɗanda ke zuwa da haruffa guda biyu, ha, mim, ya, sin, ta, ha da ire-irensu. Akwai masu zuwa da haruffa guda uku, alif, lam, mim, alif, lam, ra, ta, sin, mim, masu uku kenan. Akwai masu zuwa da haruffa guda huɗu, alif, lam, mim, sad, alif, lam, mim, ra. Akwai masu zuwa da haruffa guda biyar, kaf, ha, ya, ain, sad, ha, mim, ain, sin, qaf, ba na shidansu.
To me yasa Allah yake buɗe surorin Alkur'ani da irin wannan? Wannan yana nuna ijazul Qur'an, a gajiyar da Larabawa, a nuna musu waɗannan haruffan da kuke tutiya da su, kuke tunƙahu da su, alif, ba, ta, fa har zuwa ya'un, da su ne dai aka yi tarkibin Alkur'ani. To in kun isa kuma ku ebo irinsu, ai kun san su, ku haɗo magana irin Qur'ani in kun isa ku yi wannan. Bisa zance mafi inganci, waɗannan haruffa ba su da fassara, amma sai dai cikin malamai da sahabbai akwai waɗanda ke fassara su. Amma tabbas inda akwai fassara gare su, da lallai manzon Allah sai ya bayyana. Wannan ya nuna cewa dai Allah yana yin haka ɗin ne dai ya nuna gajiyarwa ga waɗanda suke kalubalantar Alkur'ani su ce waƙa ne ko abin da ya kamata haka. To amma malamai da suka kalli waɗannan haruffan suka ce duk wanda ya kalli surorin na guda 29 zai fita da sakamako kamar haka. In ka kalli surorin zaka ga cewa dukkaninsu a kowace sura da ta buɗe da irin waɗannan, zaka ga abin da ke biyo baya, ko dai a ambaci Alkur'ani, ko a ambaci alkitab, ko a ambaci azzikir, ko abin da ya kama da haka. In ban da surori uku wanda a ƙarara bai bayyana ba, sai dai a ma'ana. Surori guda uku nan su ne Suratu Maryam da Suratu Al'ankabut da kuma Suratu Rum. Dukkaninsu in ka biya za ka ga haruffan sun zo a farkon surar, amma ba a faɗi irin wannan ba. Suratu Maryam ta ce kaf haya ain sad zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Kaga ba ambaci Qur'ani ba, ba ambaci alkitab ba, ba ambaci at-tanzilu ba. Haka Suratul Ankabut, alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi. Guda uku kenan. Amma duk sauran in ka bi zaka ga akwai. Suratul Baqara, alif lam mim dhalikal kitab. Suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alaykal kitab. Suratu Al-A'raf, alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Haka dukkanin sauran surorin in ka bi su haka zaka ni sad wal qur'ani, qaf wal qur'ani, nun wal qalami wama yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. To amma waɗannan surorin guda uku malamai suka ce idan ka kalla zaka fahimci su ma sun yi magana Alqur'ani. Suratu Maryam ta ce kaf haya ain sad dhikiru rahamati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu. Ta ba mu kissar wani annabi daga cikin annabawan Allah da ake kiran shi Zakariya. Haka ne? In ba dan wahayin Allah ba, ta ya za mu san tarihin Zakariya? Haka Suratu Al-Ankabut, alif lam mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ta ina mutum ya samu bayani akan imani? Menene imani? Nawa ne rukunnan imani? Ya imani yake? Ta hanyar wahayi da Allah ya saukar. Da haka su ma sun yi bayani akan wannan. Haka Suratul Rumi ita ma ta ba da labarin ƙasar Rum, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Manzo Allah bai san ƙasar Rum ba, bai san ya rayuwarsu take ba, amma ya ba da labari domin wahayi ake saukan mai. To da haka sun yi nuni zuwa ga wannan. In ma baka fahimta ka ba, to akwai ka'ida ta malamai da suke kiranta da suna, idan aka samu abubuwa guda 100 sai ya zamto cewa guda 90 duk haka suke, amma kuma guda 10 ba su bi wannan ka'idar ba, yana rushe wancan guda 90 ɗin ko baya rusa su? Baya rusa su. In dai har baya rusa su, to wannan ka'idar ta tafi akan wannan tsarin da ake. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa tasimim tilka ayatul kitabil mubin. Lafazin tilka, wasu daga cikin malamai suna cewa an ce tilka ismul ishara lil ba'id, lakin al muradu bihi al qaribu. An ce tilka waccan, kamar yadda Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu, a madadin ya ce hadhal kitab. To nan da aka ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi ne na littafi. Me yasa Allah ya faɗe su da ma'anan tilka? Wasu malamai suka ce tilka bi ma'ana hazihi, waɗannan ayoyin da zaka biya cikin wannan suras ayoyi ne na alkitab, littafi shine Alqur'ani, almubin, wanda yake mai bayyana abubuwa ya fito da su a fili daki daki. To nan da aka ce tilka din, an ka ɗauki ma'anan haza, wasu malamai suka ce kayi kuskure, yana nan a matsayin tilka. To amma me ma'anan tilka? Waɗancan. Ai asalin Alkur'ani a ina yake? An ɗauko shi ne daga sama ko? Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun Hakim.
Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. To kaga yana can sama ne. To da haka tilka li'uluwi manzilatihi, saboda matsayi da daraja da Alkur'ani yake da shi, ba a nan kusa da mu yake ba, yana da nisa sosai. Lafazin ayat jam'i ne na aya. Aya guda ɗaya shine al'alama. Dukkanin ayoyin da ke cikin wannan sura, kowace guda ɗaya in ka ɗauke ta mustaqilla, zaka ga aya ce mai zaman kanta. Tasimim aya ce mai zaman kanta, mu'ujiza ce, domin aya liddalala alal alama, aya tana nuna alama ne. Ma'anarta a luga na Larabci shine al'alama. Alam tara anna Allah a'taka suratan, ma'ana suka ce sura bi ma'ana aya. Ubangiji ya baka kamala, ya baka wata alama wacce da ita ake kallon ka a gane cewa kana da matsayi ko kana da falala ko abin da ya kama da haka. Lafazin alkitab anan yana zuwa da ma'anan alkitab, sannan a wani lokaci akan ce alkitab ya zo da ma'ana almakatub, rubutaccen abu wanda aka rubuta kenan. Sannan Allah ya ce ayatul kitab mubin, littafi wanda yake mabayyani. Me yasa ake cewa Alqur'ani littafi mabayyani? Saboda yana bayyanawa, ya fito da bayani filla filla tsakanin gaskiya da ƙarya, ya ware tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, ya ware tsakanin masu gaskiya da masu ƙarya, waɗanda suke kan tauhidi da waɗanda suke kan shirka, ya ware tsakanin auliya ar-Rahman da kuma auliya shaitan da ire-iren wannan. Da haka littafi ne wanda yake mabayyani. Zai iya yiwuwa ya zamto ba mabayyani ga wani ba, to amma hakan baya kore mai almubin ɗin da ke tare da shi. Me yasa? Saboda rashin wane da wane basu gane abu ba baya nufin abin ba a fili yake ba. Zai iya yiwuwa basu gane ba sakamakon ƙarancin ilimi, zai iya yiwuwa basu fahimce shi ba sakamakon su'un niyya wal qasd, zai iya yiwuwa jahilci ne ma ya hana su fahimtar. To amma asalin Qur'ani duk wanda ya bi shi wajibi ne zai fahimce shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Aya ta gaba Allah ya ce me?
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Na'am.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in nasha nunazzil alaihim min la'allaka baki'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Lafazin la'alla harafi ne na fata, na sare. Mai yiwuwa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki'un nafsaka bi ma'ana muhlikun nafsak, mai yiwuwa ka halakar da kanka. Ji kake saboda kwaɗayin mutanenka su musulunta kamar ka halakar da kanka saboda wa'azi, yadda ka matsanta wajen yin wa'azi, kai ka ce mutum zai halaka, kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai halakar da kanshi dan ganin cewa mutanen shi sun fahimci wannan sako da yake isan musu na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine la'allaka baki'un nafsaka alla yakunu mu'minin, dan ba su kasance sun yi imani da abin da kake kiransu zuwa gare shi ba. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk wani salo da ake bi na isar da sako na wa'azin Allah, wahayi da Allah ya saukar, lallai manzon Allah ya bi shi dan ganin cewa mutanen nan sun fahimta. To da haka ya zamto cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ka gan shi a lokacin da yake da'awa, lokacin da yake isar da'awa, kai ka ce manzon Allah zai iya halakar da kanshi saboda ya ga mutanen shi sun musulunta. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa cikin Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abadan wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Can gaba sai Allah yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alkitabi asafan. Kai kama da wanda ya zai halakar da kanshi. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka ya dinga isar da saƙon Allah, a jefe shi, a tozarta shi, a mai wulakanci a wani waje, amma duk da haka manzon Allah bai daina ba, bai gushe ba, ya ci gaba da isar da wahayi da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. Ubangiji ya ce inna sha, in mun so, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, sai mu saukan musu da aya daga sama. Fazallat a'naquhum Sakamakon saukar da wannan ayar, fazallat a anaquhum, wuyoyinsu, wuya, raqaba, wuya kenan, fazallat, sai su sun koyar da su, su sadda su kasa a sakamakon saukar da aya da yi. Shine fazallat a anaquhum laha khadi'ina, bi ma'ana khadi'ina laha, khadi'ina bi sababi nuzuliha. A sakamakon saukan waɗannan ayoyin sai su sun koyar da kansu, sun zamto waɗanda kai ka ce an ƙurusta su, an kunyata su, ai aya ta sauka daga Allah dan ta kunyata su. To amma Allah a nan wajen ya ce in nasha, in mun so. Ƙin saukar da aya da Allah bai yi ba, ba wai ya kasa ba ne, ko ya kasa ne? A bai gaza ba. Amma me yasa Allah bai saukar ba? Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Me ya hana mu saukar da ayar da mutanen nan suke cewa a saukar da ita? Ba mu saukar da aya ba saboda mutan farko da suka shuɗe a tarihi sun dinga roƙon a kawo musu aya, kuma idan an kawo ayar sai su ƙaryata, idan sun ƙaryata wannan ayar sai a halaka su. Wa ataina thamudan naqata mubsiratan fa zalamu biha. Allah ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba komai yasa muke saukar da aya ba sai dan mu razanar, sai dan mu firgitar, sai dan mu tsoratar. Mutanen Annabi Musa alaihi salam ai an saukar musu da aya. Lokacin da aka saukar da ayan nan, zallat a anaquhum, mutanen garin sai da wuyarsu ta sunkuya. Ubangiji ya ce wa id nataqana aljabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Kaga dhannu bi ma'ana aikanu, suka sami yaƙinin cewa abin da aka ce su yi na aiki da littafin at-taura, muddin ba su yi aiki da wannan littafi na at-taura ba, lalle wannan dutsen da aka ɗaura a saman garin zai faɗo musu. Aka ce da su khudhu ma atainakum bi quwwa, ku yi aiki da abin nan da muka baku, wahayi da aka aiko Annabi Musa alaihi salam ya kawo muku, lalle ku yi aiki da shi. Hakan yasa dole bayan da suka iya kowa ya dinga aiki da littafin nan gwargwadon iko, gwargwadon ƙarfi. Da haka mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka suka dinga yin ta'annuti, suna roƙo in dai da gaske shi annabi ne, me zai hana shi ma ya sauka musu da aya? Malaman luga suka ce nan ayar da aka ce fazallat a'naquhum, asalin yadda zancen yake fatazullu a'naquhum ne, domin kaga zallat fi'ili madi ne, to ai ba a riga an saukar ba. Fi'ili madi ko yana magana akan hadisa wacce take ta riga da ta faru. To amma da aka ce fazallat a'naquhum, kaga madi kenan, ya kamata a ce fatazillu a'naquhum bi sababi nuzuli dhalika al-aya, bi sababi nuzuli dhalika al-ayat, sai wuyoyinsu su russuna su sunkuya a sakamakon saukar da waɗannan ayoyin da aka yi. To amma ai ba a saukar ba, kenan ya shiga babin faɗin Allah da yake cewa ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Kaga ata amrullahi ai sayati amrullahi ne, da sannu al'amarin Allah zai zo na tashin alkiyama, fala tasta'jiluhu, ko daina gaugawan a zo muku da shi. Nan da aka ce a anaquhum, malamai sun masa fassara guda biyu. Wasu daga ciki suka ce an ce a anaquhum amma ana nufin arbabul a'naq, ma'abota wuyayyukan ake nufi. Ai wuya bayan da za a yi ta tarussuna, mai wuyan shine zai rusunar da ita wuyas, da haka shi ake nufi. In an saukar da aya mu'ujiza da za ta nuna annabci, manzantakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan sai bai zuwa ga duk wanda ke wajen dole ya sunkuyar da kai, shi ma bayan da ya iya ya sallama ya mika wuya. Wasu suka ce a anaq bi ma'ana ru'asa'uhum, manya-manyan garin su ake nufi. Za a saukar da aya wadda su manyan garin dole su sadda kai ga wannan ayas, a sakamakon sun rusuna ma waɗannan ayoyin sun saukar da kai gare su, wannan sai ya zamto cewa sauran mutanen gari talakawa su ma sun bi. Don abin da ake samu na ka'ida, duk lokacin da mai wa'azi ya zo, in dai sarkin gari ya amsa kira, to me ya rage ga fadawa? Za su amsa kira. To sauran talakawa na gari kuma ai su wannan umarni kawai sarki zai ba su. Aya ta gaba Allah ya ce ko an biya. Ubangiji ya ce fa dhallat a'naquhum laha khadi'in wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Da dai bai taba zuwan musu ba wani ambato daga Allah mai rahama. Ambato shine azzikru, wahayi da Allah yake saukarwa kenan. Muhdathin yani bi tajdidi nuzuluhu, an saukar da shi ba su imani ba, ba a haƙura ba dai aka ƙara saukar da wata ayar, ba su imani ba wata rana a ƙara saukar da wata ayar, shine muhdath. Illa kanu anhu muridin, face sai sun kasance masu kawar da kai ne, ba za su saurara ba. Lafazin al'irad a nan wajen zai iya ɗaukan hissi, zai iya ɗaukan ma'anawi. Idan an ce al'irad hissiyan kenan a gani na ido sun kawar da kai, sun ƙi sauraron alkur'ani. Wannan ya daidai da aya da ta zo cikin Qur'ani take cewa wa qala alladhina kafaru La tasma'u li hadha alquran walgaw fihi la'allakum taglibun. Suka ce a daina sauraron Qur'ani. Idan ko ya zamto a ma'ana ne, to kaga sai a koma babi irin yadda suke cewa wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Kaga ba a san a saurara kenan. Suka ce da Qur'ani shi'ir, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sha'ir. Suka ce da shi kahanatun, manzon Allah kuma kahin. Allah duk ya kore, ya ce wa ma huwa bi qawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahinin qalilan ma tadhakkaruna tanzilun min rabbil alamin. Da haka Qur'ani wahayi ne da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wajibi ne duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya ya imani da wannan wahayi da Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suka ce wahayi da Allah ya saukarwa da manzon Allah ya kasu gida biyu ne. Akwai wahayi na Alkur'ani, akwai kuma wahayi wanda ke tare da manzon Allah na bayani kenan. Wa auhayna ilayka, ya ce anzalna ilayka alkitaba litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. An saukan maka da wannan Alkur'ani dan ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukan musu. Tambayar a nan shine, shin manzon Allah yayi wannan bayanin ko bai yi ba? Yayi bayani ko? Allah ya faɗi a Qur'ani ya ce ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alkitab, littafin Alkur'ani, sannan ya bashi kuma alhikma. Menene hikima? Shine bayanin da annabi yake yi na abin da ayoyin Alkur'ani suka kunsa. Matan manzon Allah ya ce da su, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, ku tuna abin da ake biyawa a gidaddakin ku mana na ayoyin Allah subhanahu wata'ala, wal hikma, kuma ku tuna hikimomi da kuke amfanuwa da su. To kaga malamai suka ce kuma al'atafu yaqtadi al-mughayara. Duk inda kaji an yi atafi an ce kaza wa kaza wa kaza, to yana nufin na farkon daban, na biyun daban, na ukun daban. Dan haka wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi wal hikma, kaga ayatul lahi daban, al hikma shi ma daban yake. Da haka al hikma a nan galibin malaman tafsiri sun tafi akan cewa shine bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na ayoyin Alkur'ani da Allah ya saukar masa. Allah ya sa mu dace. Me aya ta gaba ta ce?
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faqad kadzabu, haƙiƙa su waɗannan mutane da ake magana su a nan wajen, faqad kadzabu, haƙiƙa sun ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala, ma'ana ayoyi da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo ya biya musu, haƙiƙa sun ƙaryata waɗannan ayoyin. A ƙaryata wanda suka yi, sun ƙaryata ta fuskoki daban-daban. Sun ƙaryata ta hanyar jingina hauka ga manzon Allah. Ya sun ce ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Kaga wannan sai bai zuwa ga duk wani wanda bai riga ya musulunta ba, sai aka ce ai shi wannan wanda ya zo yana da awar shi annabi ne, mahaukaci ne. To me zai yi? Sai kama gaban shi kawai ya ce ashe ma mahaukaci ne. To ka gani ba zai musulunta ba kenan. Wannan salo ne na istihza'i, salo ne na izgili game da wahayi da Allah ya saukar. Sannan da abubuwa da suka dinga aikatawa wanda suka yi dan su katange mutane su hana su shiga addinin musulunci. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Sun dinga ciyar da dukiyoyinsu dan su hana mutane shiga addinin Allah. Allah ya ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyar da wannan dukiya tasu, thumma takunu alaihim hasara, sannan ta zamto musu abin hasara da nadama a ƙarshe, thumma yuglabun, sannan ai nasara a kansu a ƙarshe. Ka duba yadda yanzu Turawa suke kashe dukiyoyinsu na yadda za su dagula musulunci da musulmi. Ka duba irin maƙuƙun kuɗin da suke kashewa, ba su damu ba, su a ganin ido hakarsu za ta cimma ruwa. Amma kuma alƙawali ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce fasayunfiqunaha, da sannu za su ciyar da dukiyar tasu. Su a ganin ido za su ga kamar suna buƙata na biya. Allah ya ce summa yughlabuna, amma a ƙarshe za a yi galaba a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, waɗanda suka kafirta ya zuwa ga wutar jahannama za a tara su gaba ɗaya a watsa su. Allah ya tsare mu. Wani abu da zai burge ka kai musulmi ya baka mamaki shine lokacin da Turawa ko Yahudawa suke ta ƙoƙarin faɗa da musulunci a sasannin duniya, sai Allah yake tsirar da iri shuka a cikin gidaddakinsu, ‘ya'yansu sai suke amsa musulunci. To yanzu ta ina za a yi kenan?
Ka je kana da yaƙi da addinin musulunci a ƙasashen duniya, yau sai ga ɗanka ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaya haka zaka taɓa shi, ya ce yancin ɗan adam, na san yancin ɗan adam, human right, kana taɓa ni zan kai ka kotu. Dama su matsalar da suke samu, su suke karantar da yancin ɗan adam, to yancin ɗan adam za a muku aiki da shi kuwa. Da haka al'ummar musulmi, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. An dai har kun kasance kun yi imani da Allah, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu fa qalu ala allahi tawakkalna. Ire-iren waɗannan ayoyin duk sun tabbatar musulmi in dai har sun dogara ga Allah, sun mayar da al'amuransu ga Allah, sun ma Allah da'a da biyayya, to Allah zai kawo musu taimako ta inda ba su taɓa tsammani ba. Duk waɗannan fituntunan bama-bamai da kashe-kashe, Allah zai zare abin ta inda ba ku taɓa tsammani ba, zai mayar da martanin waɗanda suke kulla wannan makircin a kansu. Amma meye matsalar shine da yawan mutane musulmi har yanzu ma ba akan daidai suke ba. Amma mu jaraba mu dawo kan tafarkin Allah. Wa allahu istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadakan linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih naslukhu azaban sa'ada. Duk wanda ya kawar da kai gabarin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, to dole Allah ya jarabce shi. Allah ka tsallakar da mu daga wannan jaraba. Ubangiji ce faqad kazzabu, hakika sun karyata. Wannan karyatawa ba su ne fari ba, dukkanin al'ummomin da suka shuɗe a baya su ma suna karyata annabawansu. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Duk annabawan da suka shuɗe haka aka dinga jifansu da irin waɗannan kalmomi, munanan kalmomi, ana ce musu sahir ko a ce majnun. Har Allah ya ce atawasau bihi, wai wasici suke ma junansu ne. Kai ‘ya'ya da jikoki ku dinga faɗan ma ƙannai da ‘ya'ya da tattaɓa kunne in an haife su, duk wanda ya ce annabi ne ku ce ƙarya ne, mahaukaci ne. Ku ma ku ce ma ‘ya'yanku su faɗan ma ‘yan gaba, su ma su faɗan ma ‘yan gaba. Ai ta Allah ce wai wasici suke bari da wannan kalmar ne, kalmar iri ɗaya. Shi yasa aka ce al-kufru millatun wahida, kafirci milla ɗaya ce. Kafiri wanda yake ƙasar Najeriya in ya je ƙasa kowace kake gani a duniya, in dai zai bayyana cewa shi kafiri ne, za ka ga akwai wata alaƙa tsakaninsu. Allah ya tabbatar da haka Qur'ani, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Malamai suka ce shine wuri ɗaya tallantal a Qur'ani inda Allah ya ce ku yi koyi da kafirai, su suna son junansu, amma ku ba kwa son junanku, musamman kabilanmu. Duk wanda Allah ya ɗaga a cikinsu, duk yanda za su dawo da shi sai sun yi, sawa'un a ilimi ko a arziki ko a mulki ko a siyasa, da naka ake ba da kai a matakin farko. Ya kamata wannan ma ku gyara, ƙalubale ne. Ai ya kamata ku fi kowa alfahari, aka ce ga wani Allah ya ɗaukaka shi a cikin ku ya zama mai arziki, ya kamata ku fi kowa alfahari. To sai ya zamto cewa sashen ku yana amfanuwa da sashi, shi yana taimakon masu raunin ku, ko kuma kuna taimaka masa da addu'a. Allah ya ji kan cancanyi. Ba ilimi gare shi na addini wai tarin ilimi ba, amma kuma dukiya da Allah ya bashi, sai Allah ya sa ya yi aiki da ita kuma ya bar ambato mai kyau. Har yau ana ambatan shi ambato mai kyau. ‘Yan Tudun Wada a ce sun yi rashi, a madadin a ce iyalan shi sun yi rashi, a ce ‘yan Tudun Wada gaba ɗaya sun yi rashi, a al'ummar Kaduna ce suka yi rashi ma. Dan da yawa za a ɗauki hidima ta miliyan 2, 5, ana zuwa mai da ita zai ce a je a yi ta gaba ɗaya, dukkanin ku kun sani. To me yasa bayan rasuwar shi har yanzu ba a samu wancan canjin ba? Ba mai kuɗin shi ne har yanzu? Akwai waɗanda sun fi shi kuɗi tun yana da rai ma. To me za su yi da kuɗin? An kun mutu ‘ya'yanku za a raba ma, kuma a kabari kai za a tambaya ya kai ka tara kuɗin, kuma ga su baka ci su ba, baka yi aikin Allah da su ba. Ya ƙulu ibni Adam, ɗan Adam yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata dukiyata. Manzo Allah ya ce shin kana da wata dukiya ne in ba abin da ka ci a jikinka ka sa a cikinka ko kai tufafi da shi ba, shine kawai rabanka, ko kuma kai sadaka da shi, wannan in kayi don Allah yana nan yana jiran ka ranar lahira. Amma dukiya ai ta 'ya'ya ce malam, za ka mutu ne ka ban ma 'ya'ya, ko ba haka ba ne? Allah ya taimake mu. Aya ta gaba Allah ya ce mene, ko ba mu gama ba? Ubangiji ya ce wa ma ya'ti faqad kadzabu ko fasayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Tunda ko sun karyata, da sannu uquba ko kuma azaba za ta zo musu a nan gaba sakamakon karyatawa da suka shine fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi. Lafazin amba jam'i ne na annaba'u. Annaba'u kaga shine alkhabar. To.
To da haka da sannu labarin zai zo musu. Labarin mene? Ba dai sun karyata ba? To labari na nan zuwa sakamakon karyatawa, akwai wani labari yana nan a gaba. Kaga uquba kenan. An ba'u ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi. Anan an ce fasayatihim an ba'u ma kanu bihi yastahzi'un, an kawo shi da fi'ili mudari'i. Izgilancin da suka yi wa manzon Allah ai ya faru ya wuce, ya kamata a kawo shi da fi'ili madi ne. Haka ne? Me yasa aka kawo shi da fi'ili mudari'i? Litaswiril hal, dan kai yau da kake sauraron alkur'ani, in ka ɗau qur'ani kana biyawa, zaka ga abin gashi nan a ido karara, gashi nan kana ganin hoton abin cewa ga annabi nan ana mai izgili. Ya zaka ji a ranka? Sai ka gane lalle waɗancan mutanen sun yi laifi, annabin Allah yanzu suke mai izgili. Sannan kazalika da aka kawo shi da yastahzi'un, kaga ai yastahzi'un asalin fi'ilin ba yastahzi'una ba ne, daga hazu'a ne. To hazu'a shine asalin kalmar, amma idan aka ce yastahzi'u kaman kabara ko kabbara, a ce istakbara, yayi girman kai kenan, ka gani ko? Daga alkibru, girman kai. To ziyadatun fil mabna ladalala ala ziyadatun fil ma'ana. Lokacin da aka ce yastahzi'un, kaga an ƙara ya'un da sinun ko? To kaga sai ya zamto ma'anar ta ƙara faɗi lil mubalaga, dan a daɗa kambama abin kenan, a nuna ma cewa abin ya girmama, laifinsu ya girmama. Allah ya ce awalam yarau, awalam yarau ila al-ardi, wai shin su waɗannan mutanen da ake magana da su ne ba su yi duba ba ne su gani ila al-ardi, zuwa ga ƙasa, wannan ƙasa ƙeƙashashshiyar ƙasa, kam ambatna fiha, nawa nawa muka fitar fiha daga cikinta ita wannan ƙasar, ma'ana tsirrai da ake shukawa. Masu noma idan sun yi noma sun yi shuka, wai mutane ba su ga irin abin da Allah yake fitarwa a cikin ƙasa ba ne? Shine kam ambatna fiha min kulli zaujin, ai min kulli sinfin, daga kowane irin nau'i na abin da ƙasa ka iya fitarwa in an shuka. Karim, wanda yake mai karamci. Lafazin alkaram yana nufin kathirul ata, kyauta wacce take mai yawa. Aka ce wane na da karamci, ma'ana yana da ba da abu, albazl, kathirul bazl, yana ba da dukiya ko yana ba da abu da yawa, shine ma'anan karim. Da haka ƙasa an ka sa mata tsiro, lokacin da zaka sa mata zaka je da buhu ɗaya ka sa a gonarka, amma ran da za a zo kwasa buhu uku za a kwasa, 10 ko 20, motoci za a zo da su. Kaga ƙasa tana da karamci kenan. Ka zuba mata buhu ɗaya ta baka buhu 50 ko 100 ko 200. Ka karamcin kenan. Shine mun fitar kowane irin nau'i na 'ya'yan itatuwa da kuma tsirrai waɗanda suke ababen kani wanda yake mai kyau. Wannan ayar da Allah ya ce awalam yarau, ar-ru'ya, wasu malamai suka ce ar-ru'yatul ayn, gani na ido ake nufi. Wasu suka ce ar-ru'ya al-qalbiyya, gani na zuci ake nufi. Wasu suka ce duka ake nufi, su gani da ido sannan zuciyarsu kuma ta yi tunani ta gano me Allah yake nufi da yayi haka din. Lafazin kam da Allah ya faɗi a nan, kamar yadda Allah yake cewa wa kam qasamna min qaryatin, lafazin kam a luga na larabci yana da dalala ala takthir wal kathra, yana nuna abin yana da yawa, ya maimaitu da yawa. Irin yadda kuma rubba tana zuwa da ma'anan qilla, kamar yadda Allah yake cewa ruba ma yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Duk da wasu malaman luga suna cewa ita ma ruba takan zo da ma'anan qilla, takan zo kuma da ma'anan al-kathra. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Aya ta tabbatar da irin wannan, wanda akwai aya ko mu'jiza a cikin wannan abin da Allah ya faɗi a nan. Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin. Ƙasar Allah gaba ɗaya ƙasa ɗaya ce, amma idan mutum ya je yana da gona sai raba ta gida huɗu ko gida shida ko takwas, sai nan ya sa wake, nan ya sa masara, nan aka sa lemu, nan aka sa abarba, nan aka sa ayaba, duk an shuka su a gona guda ɗaya. Idan suka tashi fitowa, kaga dai lokacin da ka sa su za ka sa taki a duka ƙasar. Idan ruwa ya tashi sauka, ruwa ne ya sauka a ƙasa ɗaya. Amma an sun tashi fitowa, kowanne in ya fito ɗanɗanon iri ɗaya ne, kalan shi a ganin ido iri ɗaya ne, surar shi iri ɗaya ce. Wannan aikin Allah ne. Kam ambatna min kulli zaujin, kowane irin nau'i na dangin abin da a iya shuka shi. Karim. Allah ya ce inna fi zalika la'aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو
Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna fi dhalika la'aya, lalle cikin wannan abin da aka faɗi a nan wurin la'aya, lalle akwai aya. Malamai suka ce an ce aya amma ana nufin ayat, akwai ayoyi da yawa, don ba aya ɗaya ba ce, ayoyin suna da yawa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai da yawa daga cikin mutane ba su kasance masu imani da Allah subhanahu wataala ba. Waɗannan larabawa da ake saukan musu da wahayi ba su kasance masu imani ba, don har yanzu bayanin da ake ga su ba su musulunta ba. Qurayshawa mutan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, da yawa daga cikin su ba su yi imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam lahuwal azizur rahim, shi din sahibul izza ne, ma'abocin buwaya ne subhanahu wa ta'ala, sannan arrahim mai jin kai ne ga bayin shi. Nan da Allah yake cewa inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum, kaga lafazin akthar ismu tafdil ne ko na kathir. Idan aka ce kathir da yawa, amma aka ce akthar ismu tafdil ne, kenan akthar yafi kathir yawa, haka ne? To me yasa a nan Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin? Wannan ka'ida ce ta Alqur'ani, duk inda aikin alkhairi yake an ka auna da masu aikin alkhairin da waɗanda ke kishiyarsa sharri kenan, waɗanne suke fin yawa? Masu sharri suke fin yawa ko? Haka ne. Duk inda abin aikin aljanna yake an ka auna shi da masu aikin wuta, an ka auna wanne ne aka fi cika, wanne ne aka fi taruwa. Kamar yadda Allah yake cewa minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi wata aya ma yake cewa minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Kaga wa min ahli alkitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayk. Ka gani dai haka, shi yasa aka ruwaito ruwaya cewa wata rana Umar dan Khattab ya ga wani yana addu'a masallaci, ya daga hannu yana cewa Allahumma ij'alni min al-qalil wa la taj'alni min al-kathir. Allah sanya ni cikin yan kaɗan, kakka sanya ni cikin masu yawa. Umar ya kalle shi yayi shiru. Wannan wace irin addu'a ce? Me ma'anan qalil? Me ma'anan kathir? Bayan ya gama ya ce zo da wannan wace irin addu'a ce kai? Ya ce na karanta Alkur'ani ya khalifata Rasulillah. Ya ce a cikin Ƙur'ani sai na ji Allah yana cewa wa kathirun minhum fasiqun wa kathirun minhum kaza. Duk inda ya ce wa kathirun minhum a Ƙur'ani da ka ji matsala ce aka faɗi. Ya ce an kace kuma Allah ya ce illa qalilan min man anjayna, illa qalilan, ya ce zaka ji alkhairi suka aikata. Ya ce to he nake roƙon Allah ya sa ni cikin qalilan din, kai ya sa ni cikin. Ya ce oh, ya ce to na fahimci wannan addu'a, ni ma kenan na fahimce ta. Ya ce ni ma zan dinga. Ya ce Allahumma ij'alni min alqalil, Allah ka sanya ni cikin yan kankani marasa yawa, kada ka sanya ni cikin masu yawa din. Haka inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan bayanin da aka yi akwai ayoyi. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai da yawa daga cikin su su kasance masu miƙa wuya zuwa ga Allah ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lamun nan da ke nan wajen ta zo ne don ta ƙara ƙarfafa ma'ana asalin zancen. Wa inna rabbaka huwal azizur rahim, lallai Ubangijinka kuma subhanahu wataala shine al-aziz, mabuwayi, wanda waɗannan mutanen ba su isa su gagare shi ba subhanahu wataala. Sannan ar-rahim shine kuma mai jin kai ga bayan shi. Nan da aka haɗa kalmomi guda biyu aka ce shine al-aziz, sannan aka ce ar-rahim, an ka kalle su sifofi ne guda biyu waɗanda sun ci karo da juna ko sun sha bamban a ma'ana. Allah yana cewa huwal azizul Hakim, huwal ghafurur rahim, kaga waɗannan sun yi kama da juna. Amma al-aziz sahibul izza, mabuwayi wanda ba wanda ya isa ya gagare shi, sannan kuma sai ce ar-rahim, kaga ƙarfi ya tabbata, sai kuma ya kawo tausasawa. Wannan abin da malamai suke kira aljam'u baina targhib wa tarhib, a tsoratar da mutum a nan, nan kuma a kwadaitar da shi, nan a sanya masa rai yayi fata yayi burin samun abin, nan kuma a faɗan mai akwai matsala fa in yayi abin nan. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim ghafiru dhanbi wa qabilu at-tawbi, ya ce shadidul iqab dhi tawli la ilaha illa huwa ilayya al-masir. Kamar yadda a cikin suratu Yusuf sarkin ne yake cewa kenan, ma'ana shi Annabi Yusuf yake cewa sun ce suna da ɗan uwa a gida, sai ya ce ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. Kaga at-targhib kenan, ya kudaitar da su cewa ba ku gani ina baku, na baku masauki mai kyau ba. Sai ce fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun. Kaga aljam'u bayna at-targhib Wat tarhib kenan. Anan ya dace mu tsaya, sai ai haƙuri da abin da aka samu. Abin da muka biya daidai Allah ka ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sai goban Allah ya kai mu kuma bayan sallar magariba za mu daura mu shiga sabuwar kissa ta Annabi Musa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, akwai mai tambaya? Ba mai tambaya, to a kira sallah.